Wato kamar abun tuni a nan, ranar 14 ga watan Yuli na 1789, ranar makamancin yau kenan, ita ce ranar da al'ummar Faransa suka yi nasarar kama wata fada ta sarautar lokacin da ake kira da suna Bastille. Ma'ana dai Faransa tana ƙarƙashin tsarin mulkin mulukiya irin na sarakunan gargajiya tsawon shekaru har zuwa wannan rana ta 14 ga watan Yuli 1789. A sakamakon kama karya da salo na zalunci na gidan sarauta, jama'a ta jima tana bore. To irin wannan yunkurin da ake na a kawar da zaluncin gidan sarauta bai yi nasara ba sai a rana irin ta yau, 14 ga watan Yuli na wannan shekarar da na ambata, 1789. A wurin da aka kama mafi muhimmanci a wannan rana shine Bastille. Bastille wani wuri ne da ke alamta gidan sarauta na Faransa a lokacin. Akwai gidan yari a wurin, akwai muhimman abubuwa. Kama wurin yana tabbatar da cewa gidan sarauta ya faɗi, ya rushe a rana irin ta yau. To abun da ya biyo baya shine batun 'yanci kenan da kuma samar da dokoki da tsari wanda zai kasance na al'umma. Kamar abin da muke kira da suna dimokuraɗiyya a yau kenan ko? Duk da cewa a lokacin bayan kawar da gidan sarautar sai aka je abin da ake kira da suna transition, riƙon ƙwarya, tsara yadda za a ɗora daga tsarin gidan sarauta zuwa tsari na al'umma. An share kusan shekaru 2 a kan wannan tsari na transition na riƙon ƙwarya kafin daga bisani a samar da sabon tsarin da ake kira da suna tsarin gidan sarauta, amma tare da majalisar dokoki ta al'umma a gefe. Da sarki da al'ummarsa da zuriyarsa su suke ɗaukar mataki kamar yadda kowa ya sani da gidan sarauta na gargajiya. To amma wannan karan an dawo da tsarin sarautar, amma wanda majalisar dokoki ta al'umma ke shata dokoki suna aiki kafaɗa da kafaɗa. A ma'ana a nan jama'a za su fahimci cewa kenan an rungumi wani tsari na al'umma tare da barin sarauta ta ci gaba da aiki. Abin da ya faru kenan tsawon a shekarun da suka biyo baya, duk da cewa daga bisani an ji samun kutse na juye-juyen mulki a Faransa na sarakunan gargajiya ko kuma wani mai ƙarfi ya ƙwace ya kira kansa a matsayin sarki da dai makamantansu, har zuwa dai abubuwan da suka biyo baya na dimokuraɗiyya irin ta zamani da muke kallo a yau. Su a wajen Faransawa duk ranakun shekara ba rana mafi muhimmanci da kima ta wato 'yanci da walwala da kuma haɗin kai kamar ranar 14 ga watan Yulin kowace shekara. Saboda idan an waiga baya ga abin da aka yi, aka kawar da tsarin sarauta, aka zo da tsarin al'umma na dimokuraɗiyya kamar yadda ake kiran shi. Shi yasa a yau 14 ga wata akan gudanar da gagarumin faretin soji na Faransa, shine mafi girma da ake yi a shekara, kuma akan gayyaci ƙasashen duniya daban-daban domin su halarci wannan fareti. Kusan ma a duniya ba inda ake makamancinsa a matsayin tsararren faretin soja da ake gayyata kamar sa. A bana ma an samu wakiltar ƙasashe fiye da 30 da wani abu. Daga yankin Turai kaɗai ma an samu ƙasashe kusan 11 da suka shiga wannan fareti na sojan ƙasa da sojan sama da dai sauransu. Na biyu kuma, duk inda Faransa yake a duniya zaki ga cewa yana ƙoƙari kafin 14 ga watan Yuli ya koma gida saboda a yi wannan bikin tare da shi. Na uku, ana gudanar da bukukuwa na kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da nuna al'adu da kuma sada zumunta. Sannan kuma wani abu da ake a siyasance, kusan a lokacin wannan lokaci ne ake ganawa da manyan jami'an diflomasiyya da shugaban ƙasa domin samar da manufofi na siyasa na ƙetare, abin da ke ƙara tabbatar da cewa Faransawa ɗin suna ɗaukar ranar da muhimmanci a ɓangaren su. Ma'ana dai ranar 'yancin kai ce, kamar yadda za a iya kiranta ranar 'yancin kai a ƙasa, amma da nan yake a nan ba mulkin mallaka aka yi ba, wani tsari ne na sarautar gargajiya aka kifar domin rungumar tsarin al'umma, wato tsarin dimokuraɗiyya.